Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wannan duk yana daga cikin cikon kalmar shahada, domin ita kalmar shahada kamar almakashi ne mai baki biyu, sai ya zama yana da baki biyu sannan yake yanka yadi. Da haka ita kalmar shahada kamar almakashi ne mai baki biyu. Baki na ɗaya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Baki na biyu shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne. Kaga almakashi ya tashi, to da haka ne sai ka yanka shirka. La ilaha illallah ta yanka shirka, Muhammadu Rasulullah ta yanka bid'a. Ma'ana yadda Allah ba a haɗa shi da kowa a babun bauta, haka manzo Allah ba a haɗa shi da kowa a babun biyayya. Wancan tauhidul ibada, wannan tauhidul ittiba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Inda gaske kuna son Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk abin da sunansa ibada haƙƙi ne na Allah, to kuma duk abin da sunansa ibada ba wanda zai ce ga yadda za a yi sai manzon Allah. Ba wani wanda zai yi shirin ya shirga ƙarya ya ce ayi kaza ayi kaza, a'a, wannan ba aikin ka ba ne ba. Allah manzansa ya saukarwa da littafi, kuma shi ya ce abi, kuma shi ya ɗora wa tafsirin littafin a aikace da a magance da a tabbatance. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Qur'ani dan kai mutane bayani. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dora wannan. Shi Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shi aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Shi aka ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Shi aka ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum. Shi aka ce Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Shi aka ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Da haka wani zai ce maka ni bani da matsala a babin tauhidi, ai ni bana bautar gunki, bana nema a wajen wani Allah. To har yanzu gidan bai ƙara shakarsa ba. A wajen sunna kuma fa, ko ba haka ba? Mana ka kaɗaita Allah cikin ibada, to shin manzo Allah shi ma ka kaɗaita shi a wajen biyayya? Ko ka yadda annabi zai koyar da salati wani ma ya koyar, kuma ka ji cewa duk ɗaya ne? Kila ma ka fi yin na wani sama da na annabin. An yadda wani nan kowaye da darajarsa da martabarsa, ba ma inkari, aje salaman jadali kar a ja, amma dai darajar tasa ta yi ta manzo Allah ne. To dan me zaka haɗa su? Annabi ya ce wane ce waye wane? Abdullahi dan Abbas fa yake karantar da tabi'ai, ƴaƴan sahabbai fa, wanda duk tsiyarka in dai zaka keta can sai ka bi ta cikin su. In zaka ce kai jikan annabi ne sai ka ketara ta cikin su ka wuce. Amma Abdullahi dan Abbas yana karantar da su, in ya ce annabi ya ce sai su ce Abubakar ya ce, Umar ya ce, sai ya dakatar da karatu. Sai dole ne a tsaya a orientation. Ka san ɗalibi ya shiga makaranta sai a masa orientation ko? Kuna buƙatar orientation. Yace aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa qala Umar. Ina ce da ku manzo Allah ya ce, kuna ce mu wai Abubakar da Umar sun ce? Wallahi yushiku an tumtira alaikum as-samaa hijara. Kirz ya rage sama ta barke da ruwan duwatsu ta kashe ku. Ba a hada magana manzo Allah da kowa, da darajar Abubakar wanda ba a shakka, da darajar Umar wacce ba a shakka, amma ba zai yiwu ba annabi ya ce wani ya ce. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mukhatiri. Da haka inda manzo Allah ya faɗi magana, magana ta ƙare, an gama. In fa da gaske imanin na gaskiya ne. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. To ballantana a yau ka ce wai annabi ya ce, wai ka ce wai ku mazhaba ku, mazhaba kuwa ku suwa? Kai waye kai a cikin kayan miya? Daddawa? Ai ka san taɓewa da hasara ta ƙare wa mutum wallahi. Wai a ce annabi ya ce mu hadisin nan ya inganta, an fa yadda ya inganta, amma mu mazhaban mu to tawa ta kiristoci ko ta musulmai? In dai a musulunci ne ba wata magana, in dai manzo Allah ya faɗa an gama. Kuma ka ha'inci malaman mazhaba, wallahi ba haka suka ce ba. Abin da suka ci shine idza sahha hadisu fa huwa mazhabi. In dai hadisi ya inganta ku ƙyale maganar wani. Wannan shine abin da mu ma muke kai, domin abin da muke nema kenan. Allah ya sa mu gane. Wa iqami sala, da tsaida sallah.
Wa ita'iz zakka, da bada zakka, wa hajjil bait, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma da niyyar haji, wa saumi Ramadan.